بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau insha Allah ta'ala muna ɗauke da matsalan da ya shafi tufafin mai sallah. Kamar yadda muka sani, komai a shari'ar musulunci yana da sharuɗan da sai sun cika kafin ya zama ingantacce. To haka nan sallah akwai sharaɗi ta fiskacin tufafi wadda sai wannan sharaɗin ne ya cika ya zama na cewa sallan mutum ta inganta. To abin tambaya nan shine, menene sharuɗa akan abin da ya shafi tufafi? Wajibi ne mai sallah, kamar yadda muka sani muna da mace muna da namiji, kuma kowanne da sharaɗin da ya keɓance shi akan abin da ya shafi tufafi yayin da zai yi sallah. Wajibi ne namiji idan zai yi sallah ya zama na cewa ya suturce al'aurorinsa guda biyu. Wannan wajibi ne ga namiji. Amma ita kuma mace fa, abin da ya shafi tufafi na sallah a wurin mace, wajibi ne idan mace za ta yi sallah ya zama na cewa ta suturce dukkanin jikinta. Wannan ina maganan ba wai ina maganan cewa mutum dole ne ya yi hakan ba, ta iya hakan kawai zai yi misali. A'a, wannan ina maganan hukunci ne na shari'a akan abun da ya hau kan mutum ya suturce a lokacin da zai yi sallah. Kenan misali yanzu da aka ce dole ne namiji ya suturce al'aurorinsa guda biyu, to ba wai kawai ya tashi ya suturce al'aurorin guda biyu sai ya yi sallah, wannan shine abun da ake buƙata a wurinsa ba. A'a, wannan shine miqdarin wajibi. Idan ya yi sama da haka abu ne mai kyau, amma wajibi shine wannan. Misali za mu iya ganin cewa wani lokaci mutum zai iya yin sallah a inda ba kowa ko ɗaki a rufe ko wani abun da ya kama da haka. Wannan shine miqdarin wajibi ko a ina ne in mutum zai yi sallah, namiji kenan. To sannan kuma ita mace wajibi ne ta suturce gaba ɗayan jikinta a lokacin da za ta yi sallah. Kawai abun da aka rangwanta mata ba wajibi ba ne ta suturce a sallah shine mene? Shine fiskanta iya wurin da take wankewa yayin da take alola. To wannan wurin iya fiskan nan ba wajibi ba ne sai ta suturce shi yayin da za ta yi sallah. Sannan kuma yana daga cikin haɓa shi ma kamar yadda muka sani yana cikin fiska. To duba zuwa ga wannan ba wajibi ba ne mace ta suturce haɓanta yayin da za ta yi sallah. Sannan kuma amma wajibi ne ƙasa da haɓa, tunda shi ba fiska ba ne, abin da yake ƙasa da haɓa dole ne ya zama ta suturce shi ta ciki kenan. To wannan abin da ya shafi tufafin da ya wajaba mace ta suturtu da shi, ko kuma tufafin da ya wajaba namiji ya suturtu da shi a lokacin da zai yi sallah kenan. To sannan kuma a ɓangare na namiji, wannan shine miƙdarin wajibi, amma abun da ya fi ga shi namiji shine in zai yi sallah mustahabbi kenan. Tunda mun gama da miƙdarin wajibi, mustahabbi yana da kyau namiji idan zai yi sallah ya zama na cewa ya suturce tun daga cibiya har zuwa gwiwa, ya zama wannan wurin duk a suturce suke. Wannan shi ya fi. In kuma yanzu misali ya zama da cewa kamar yanzu mutum yana da riga da wando mai dogon hannu ko kuma abin da ya kamata haka, to kaga wannan abu ne mai kyau, mustahabbi ne, hakan ya kyautu, ana son haka. To kuma mun sani cewa muna da wajibi, muna da mustahabbi. To wannan shine mustahabbi na abin da ya shafi ɓangare na sutura. Wannan miƙdarin abun da mutum ya wajaba ya suturce kenan, da kuma abun da yake da kyau yake mustahabbi ne ya suturce kenan. In ya suturce shi zai samu lada, in kuma bai suturce shi ba zai zama na cewa yayi asaran wannan ladan, amma ba za a azabtar da shi ba, kuma sallansa ta inganta. Wannan kenan. To wannan abun da mutum ya wajaba ya suturce din yawa. Sannan kuma wannan ta fiskacin abun da ya shafi mace, kamar yadda na faɗa, fiska ne kawai bai wajaba ta suturce ba, sai kuma hannunta, tafin hannu, wannan daga nan yayi sama, daga nan yayi sama ba wajibi ba ne sai mace ta suturce shi, hannayenta kenan. Sannan kuma kafanta kuma ba wajibi ba ne ta suturce abun da yake tafin kafa da kuma saman tafin kafa inda ake wankewa lokacin alola kenan. Tun daga gwiwa kuma tun daga sama ya wajaba ta suturce har zuwa kafafunta kenan. Abun da za ta bari shine wannan wuri mai faɗin nan na kafa, shi ba wajibi ba ne, da kuma tafin kafa, wannan duk ba wajibi ba ne sai ta suturce su. Za ta iya barin su, ba wajibi ba ne sai ta suturce. Amma idan ya zama na cewa mace tana cikin sallah, ko kuma ya zama na cewa akwai wani wanda yake ajnabi ne nata a wurin da take sallah, Kenan ba muharraminta ba a wannan wurin da take sallah ɗin. To in ta fahimci cewa misali wani ɓangare na kafanta ya fita, to dole ne ta gaggauta rufe shi a wannan muhalli ɗin kenan. Idan ya zama na cewa da wanda yake ganinta wadda ba muharraminta ba, to dole ne ta suturce kafanta. Wannan abun da ya shafi tufafin da ya wajaba da kuma wadda yake mustahabbi ne mutum ya kiyaye a lokacin da zai yi sallah kenan. Wannan na muna magana akan miqdarin tufafi. Sannan kuma shi kansa wannan tufafin da mutum zai yi sallah da shi yana da sharuɗansa. Bayan misali in namiji ne ya sa tufafi wadda miqdarin wajibi ya rufe tun daga gwiwa har zuwa cibiya, ko kuma in mace ce ta rufe ko ina da ko ina a jikinta face fiska da hannaye da ƙafa, to wannan ba fasin galalin ƙafa ba, ainihin ƙafa inda ake wankewa a alola har zuwa wannan maraba ɗin, to wannan ba wajibi ba ne kamar yadda na faɗa a baya. To in ya zama na cewa ta suturce wannan abun gaba ɗaya duk inda aka faɗa, namiji ma ya suturce wannan abun gaba ɗaya, to kaga wannan ya cika miƙdarin wajibi ko kuma ya cika abun da ya fi cancanta ko abun da ya kamata wanda yake mustahabbi na sallah a ɓangaren tufafi. To sannan su kansu suna da sharuɗa wadda yana cikin mafiya muhimmanci na sharuɗan da tufafin mai sallah zai cika shine dole ne na farko ya zama na cewa mai tsarki ne. Kenan idan ya zama na cewa tufafin da ka suturce jikinka da shi yana da najasa a jikinsa, to sallanka bata inganta ba. Kaga wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu kiyaye. Dole ne tufafin ya zama mai tsarki, ba a sallah a tufafin da yake da najasa. Inda najasa dole ne a gusar da wannan najasan kafin a zo a yi sallah da wannan tufafin. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma dole ne ya zama da cewa mutum ya tabbatar da cewa wannan tufafin da zai sallah da shi din ba haramun ba ne, kenan ba na haramun ba ne, ba na sata ba ne, ba na ƙwace ba ne. To in ya zama na cewa ya kiyaye wannan ma, to lafiya lau zai zama na cewa ya kiyaye wannan sharaɗi din da zai inganta masa sallah. Amma idan mutum ya zama na cewa ya saci tufafi, ko ya san cewa wannan tufafin na sata ne ko na haramun ne, sai ya zama na cewa ya zo ya yi sallah da shi, to wannan sallansa bata inganta ba. Sannan baya ga haka, yana cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye yayin da zai yi amfani da tufafi wajen sallah, ya zama na cewa bayan mai tsarki ne kuma ba na haramun ba ne, ya zama na cewa wannan tufafin da zai yi amfani din da shi ba tufafi ne wadda aka samo shi daga dabba wadda yake abun dabban da ba a ci ba. Misali, kamar yadda muka sani a da ana iya yin tufafi, ko har yanzu ma ana iya amfani da fata wurin yin tufafi. To kar ya zama na cewa tufafin da za ka yi sallah da shi an samo shi ne daga fatan alade misali, ko kuma fatan kare, ko kuma wani daga cikin dabbobin da ya haramta a ci. To in ya zama na cewa haka ne, to tabbas wannan sallah taka akwai matsala, bata inganta ba. Dole ne ya zama na cewa tufafin da za ka yi sallah da shi bai zama daga an ciro shi ne daga dabban da aka haramta cinsa ba. Baya ga wannan, dole ne mutum ya kiyaye cewa tufafin da zai yi sallah da shi ba tufafi ne da yake ɓangare na macacce ba. Kenan misali, tunda za mu ga dabbobi suna iya mutuwa, wadda mutuwa saɓanin yanka kenan, wadda aka yanka ta ta hanyar da shari'a ta tanadar, wannan ba a kiranta da macacciya. A shari'a ana kiranta wadda aka tsarkake ta. To amma dabban da ta mutu, kamar yadda muka sani ana iya cire fatan a yi amfani da shi, to bai halatta tufafin da mutum zai yi sallah da shi ya zama an ciro shi ne daga wannan dabba da take macacciya ba, wadda ba tsarkake ta ba kenan. Amma yanzu kamar misali fatan da za a yanka dabba ta hanyar da shari'a ta tanadar, to sai za a iya yin, ya halatta a yi tufafi da wannan dabba, da wannan fatan dabba din a yi sallah, kuma sallan ta inganta. To wannan kusan sharuɗa ne waɗanda suke mushtarak, akwai tarayya tsakanin maza da mata akan wannan hukunci din. Sannan kuma akwai wasu hukunce-hukuncen wadda kamar yadda zan faɗa a yanzu, wadda su kuma sun keɓanci maza ne banda mata. Kamar yadda yake sharaɗi yana cikin manya-manyan sharuɗa da ya kamata mutum ya kiyaye, musamman alhazanmu waɗanda suke da hali suke da kuɗi, kar mutum ya kuskure ya zama na cewa tufafin da zai yi sallah da shi, yadin da zai yi sallah da shi da aka yi tufafin, ya zama na cewa an ciro shi ne ko kuma yadi ne alhariri. Kamar yadda muka sani muna cewa alhariri, to kar ya zama na cewa yadin da aka yi maka tufafi da shi alhariri ne. In kuma ya zama daga alhariri ne wanda yake suke kira da khalis, ya zama na cewa ba gaurayi a ciki kenan. Inda ya zama tufafin da za ka yi sallah da shi tufafi ne da yadin da kake amfani da shi hariri ne, wanda kuma hariri ne da ba mis a ciki, to wannan sallan ka bata inganta ba a matsayinka na namiji. Sannan kuma baya ga haka, Wannan abun da ya shafi namiji kenan, amma mace ba laifi ba ne, ba matsala ba ne ya zama na cewa ta yi sallah da tufafin da yake alhariri ne ita mace, amma namiji bai halatta ba. Sannan kuma baya ga haka akwai abun mun san muna da cikin ma'adinan da muke da su, akwai abun da ake cewa zahab, wanda yake shine zinari. To shi ma zinari wani abu ne da bai halatta namiji ya yi amfani da shi wurin yin tufafi ba mutlaƙan ma. Wannan kenan haramun ne namiji ya yi tufafi da abun da ya shafi zinari. To in ya zama na cewa wannan koda ba sallah za ka yi ba kenan, koda ba sallah za ka yi ba, sanya zinari a jikinka haramun ne. Wannan mace ce za ta iya sanya zinari a jikinta, wadda in ta yi haka ba ta aikata haramun ba, amma kai in kai a matsayinka na namiji ka aikata haramun. To wannan kaga hariri da kuma zinari, waɗannan abubuwa ne da ya kamata mai sallah ya kiyaye yayin da zai yi sallah, kar ya zama da cewa ya yi amfani da su a tufafinsa, wadda in hariri ne ya zama ba mis a ciki, ko kuma idan ya zama na cewa mene, idan ya zama na cewa zinari ne, to wannan zai zama na cewa ya lalata masa sallah, wa iyazu billahi, ya zama na cewa sallan da yake yi bai inganta ba. In kuma ya ci gaba da yi bai inganta ba, kaga kuma wannan wani abu ne da zai zama masa kaico, ko kuma abun da zai zama masa ba mai daɗi ba, ya zama na cewa kana ibada kana sallah amma kuma bai inganta ba, ba karɓaɓɓe ba ne. To kaga wannan abun takaici ne. To wannan ya kamata mu kiyaye waɗannan abubuwan. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya karɓi ayyukanmu, ya sanya mu a cikin bayansa masu ilimi da aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.